Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Taskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Mai Gari, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tana fita Maryam ta ce, "Ai wallahi Baba Malam, rogo zan haɗa da gishiri a bar shi ne maka bayanka." Zan iya cewa bai taɓa jin baƙar azaba irin ta wannan lokacin ba, domin shi marabar shi da ya ƙone ma tun yana shan nono, don ya ga wani tabo a gefen cinyarshi alamun na ƙuna, yana kuma da tabbacin wannan tabon ba da wayon shi ya yi shi ba. Ya jima kwance rubda ciki ga kuma burɗin ciwon da cinnakun suka yi masa. Don ma inda Allah ya taimake shi gurin da yake jin raɗaɗin, idan ya shafo ba ya jin ya kwaile sai dai ya ji da zafin. Tunawa da abin da ya jawo masa wannan masifar ya sa shi fashewa da kuka mai sauti. Ga shi ya kulle kanshi a ɗakin bare a samu mai rarrashi. Duk da yaransa da matansa ya karta musu warning a kan duk wanda ya zo kusa da shi sai ya ɗebe masa albarka. A yanzun ne ya ƙara tabbatar da shu'umancin yarinyar nan Maryam. Tunawa da abin da ya jawo masa wannan masifar ya sa shi fashewa da kuka mai sauti. Ga shi ya kulle kanshi a ɗaki bare a samu mai rarrashi. Duk da yaransa da matansa ya karta musu warning a kan duk wanda ya zo kusa da shi sai ya ɗebe masa albarka. A yanzun ne ya ƙara tabbatar da shu'umancin yarinyar nan Maryam, ko kuma ya ce na gardawan tambaɗaɗɗun aljanun da ke kanta. Don bai da ko tantama aljanu ne da yarinyar. Aljanun ma masu bakin iyaye. Tunawa da duk abubuwan da suka faru tun daga farkon zuwanta gidan har barinta da kuma dawowarta, ya sa shi ƙara sautin kukan nasa sai da ya yi mai isarsa babu mai rarrashi. Yana a haka ne aka kira sallar asuba. Bai samu ya ko rintsa ba da yake akwai korai a ɗakin. Haka ya samu ya jawo wata ƙwarya ya lallaɓa ya yi fitsari a ciki. Kafin kuma ya dawo ya yi alwala a wata daban. Don ba shi da zarafin fita waje kada a yi abin kunya a masallaci. Da ƙyar ya iya yin sallar, ya jima yana addu'ar samun sauƙin wannan azabar da yake sha. Ya so ya yi wa Maryam zama na musamman tare da ja mata Allah ya isa lodi-lodi. Amma da ya tuna hakan ba shi da kyau, cikin karayar da muryar kuka ya ce, "Allah ya shirye ki Mairo, don in ni ne ubanki gara na dasa miki bom ki yi ƙunar baƙin wake kowa ya huta." Haka dai ya yi ta sambatunsa don bacci ma ya gagara. Da ya ga ba mafita kawai sai ya miƙe ya ɗauko ledar gawayinsa ya ɗauko kasko ya zuba a ciki. Kananzir ya ɗan yayyafa na fitilar ƙwansa sannan ya kunna wuta. A haka har ta kama sannan ya jawo wata leda nan da ke gefe. Duk wani nau'in turaren da ke ciki sai da ya ɗiba ya zuba a ciki, nan da nan hayaƙi ya turnuƙe ɗakin. Wai shi duk don kawai ya kori aljanun Maryam da suka biyo shi don ya ce ba mamaki su ne suke shan sigari. Su fesa masa hayaƙin inda yake jin raɗaɗi, shi ya sa yake ta jin zafin na abin zamansa. Ganin fa idan ya zauna zai mutu ko ya suma yanda hayaƙin nan ke ambaliya, banda uwar atishawa ba abin da yake yi, kuma da ya motsa jikinsa sai ya ji zafi. Hakan ya sa ba shiri ya rarrafa ya buɗe ƙofar ya fito, ya zauna a ƙofar ɗakin yana tari. A haka Laraba ta zo ta same shi cikin kiɗimewa ta ƙarasa gurin shi tana faɗin, "Na shiga uku malam, wai me yake damun ka haka?" Daidai tana zuwa kusa da shi tare da dafa bayansa don ta bubbuga bayansa, ai kuwa wata gantsarewa ya yi tare da sakin kukan azaba yana faɗin, "Bar taɓawa amarya, ji nake fatata kamar ta jarirai don rashin ƙwari." Ai maganin ka kenan, Allah gafarta. Yanzun da tuni 'yar mutane ce cikin wahala daga zuwanta ziyara. Kai yanzu ma banda abinka, baban wannan 'yar, ko laifi Maryam ta yi maka ai ka ƙyale ta ko don alkhairinta gare mu. Wata zabura ya yi kafin ya ce, "Wani alkhairi kuma? Ke dai ce ta yi wa alkhairi amma ni kullum cikin tsunduma ni take a kogin azaba. Wallahi yarinyar nan ko bari dai kawai na yi shiru don kar in yi mata baki a ga 'yar mutane ta zama guguwa." Malam kenan.
Ai kuwa ko kai ta yi maka alheri, kawai dai ka manta ne. Ita ce fa ta yi silar aurenmu, sannan ga shi na haifa maka muradin zuciyarka. Ɗayyaba. Gaskiya ne, ita ce silar aurenmu. Tunda kuwa haka ne, ai sai ki shirya gaba. Dan ita za ta kuma zama silar auren Ɗayyaba tunda ita ma ta yi gado. Kin ga kuwa ita ma auren ai sai an mata hanya. Ko kuma idan ita Maryam ɗin ta yi aure ta haihu, sai ‘yarta ta yi wa ita Ɗayyabar hanyar, tunda kin ga abin zai fi ba da kala. Ya ƙarasa maganar yana galla mata harara. Au malam, magana kake gaya min a fakaice ko me? Ko ɗaya, ina ni ina faɗa miki magana. Kin gani raka ni ma. Kin gani raɗaɗin ma ya lafa. Duba min ki ga bayana ya saliɓe. Ya faɗa yana juya mata bayan. Da kamar ba za ta kula shi ba, don maganganun shi sun ba ta haushi. Sai kuma ta leƙa ɗin ta ga bai tashi ba. Don har taban cinnakun ma sun baje ba laifi. Ba abin da ya yi, ka daina jin zafi. Ba abin da ya yi, ka daina jin zafin ne? Eh, ba dai sosai ba gaskiya. Maza kama ni mu je ciki in samu in karya. Babu ɓata lokaci kuwa ta kama shi suka shiga ciki ta kai shi ɗakinta. A zuciyar shi yana yaba halin Laraba, don akwai ladabi da biyayya kuma ga haƙuri. Allah ya sa dai Ɗayyabar ce ta sami miji da wuri, kar ta yi nauyin jini irin na Laraba. Duk da shi jinkirin ya zame masa alkhairi tunda ko ba komai ya kwashi garaɓasa. Ko da suka iso ɗakin ba su iske Maryam ba. Haka malam ya zauna yana tunanin yadda zai kora Maryam gida a yau ɗin nan, ba sai gobe ba. Ita ko Maryam, ɗakin da ta kwana jiya ta koma, ta ɗau hijabinta ta fice siyan loko. Ta siyo ta dawo tana can ɗakin tana jiran Laraba ta dawo ta ba ta gishiri ta kwaɓa a yi wa malam azabatul ula. Tana zaune ta hango Laraba na shigowa da malam, sai da ta bari sun shige sannan ta fito don amsar gishirin. Tana zuwa ta yi sallama ƙofar ɗakin, ai kuwa malam ya yi wata iriyar zabura da sai da Laraba ta maida shi zaune sannan ta amsa. Tana zuwa ta ga Maryam ɗin tsaye, ta ce, har kun gama kitson ne? Ai ta gudu, na neme ta ban ganta ba. Dama cewa na yi ya jikin baba malam ɗin, ƙunar ta tashi kuwa? A'a, kin ga an yi sa'a bata tashi ba ma. Ga shi can ta lafa masa ma karyawa zai yi. Cizon yatsa Maryam ta yi jin abin da ba shi ta so ba. Amma ba yanda ta iya, ta so yau malam sai ya yi fitsari a wando wallahi, amma sai ta ce akwai gaba ai, in dai tana nan. Laraba ce ta katse mata tunani da faɗin, ki shigo ki masa sannu. Duk da dai ma zuciyar musulunci, amma dai ai ko kallon shi da ba za ki yi ba. Ko da suka shiga sun tarar da malam kwance, ga kuma kokon da Laraba ta ajiye masa ya tunkuɗe shi. Shi kuwa malam ɗin idanu rufe kamar yana bacci. Cike da mamaki Laraba ta ce, to ikon Allah, har ka yi bacci kuma daga fitata, ga kuma kokon ya zube. Ina ga baccin da bai samu ya yi jiya ba ne shi ya sa. Nan ta shiga kiciniyar goge wurin da kokon ya ɓare. Maryam da ke tsaye ta ce, bari in fita in ɗan zaga gari kafin ya tashi. Daga can ma zan je gidan innarki in gaishe ta, to sai kin dawo. Dama kuwa ba ta san kin zo ba. Idan ta ganki za ta ji daɗi. Nan Maryam ta juya ta fice, tana fita malam ya buɗe ido ya tashi zaune cike da mamaki. Laraba ta dube shi ta ce, dama ba bacci kake yi ba ashe? Sai da ya gyara zamansa kafin ya kalle ta ya ce, idanuna biyu. Kina so in ƙara arangama da ita ban san waɗanne 'yan iskan ba ne a kanta. Yanzu da sanyin safiyar nan, gara ai in yi likimo. Abina ya fi min kwanciyar hankali. Dariya Laraba ta kafin ta ce, ashe dai su malam an ji jiki kai, amma dai. Katse ta yi ta hanyar faɗin, kin ga ni ba na son shirmen banza. Maza inda kokon nan ki ƙara zubo min wani. Miƙewa ta yi tana mai ƙara ci gaba da dariya inda malam ya bi ta da idanu. Har ta fice a fili ya furta, ikon Allah sarki buwayi gagara misali. Mai halittar bawa yanda ya so. Yanzu dai dubi matar nan tawa, duk daɗewar da muka yi. Amma ba na bambance dariyarta ko kukanta. Dan duk a yanayi ɗaya take yin su. Zuwa yanzu hankalinsu ya yi matuƙar tashi, musamman da Umma ta kuma samun kiran yayarta akan zuwan Ummu Kulsum gida. Bayan kuma ta sanar mata cewar ita a mota ta taho, amma ta ji Maryam a jirgi ta taho. Nan ma ta faffaɗa mata magana son ranta. Wannan karan sam Umma bata ji zafi ba saboda tashin hankalin ina Maryam ta shiga. Shi kanshi baban Maryam ya shiga damuwa da bai taɓa shiga ba. Duk ƙiriniyar yaro da saka bari da jawo magana gara ya yi ta a gabanka da a ce ya yi a bayan idonka.
Ta san babu ko tantama faɗan da suka yi wa Maryam ɗin ne tare da barazanar in ta zo gida sai sun ɓata mata rai. Hakan ya sa ta nufi wani gurin. Fatansa Allah ya sa ba wani mugun ta haɗu da shi ba ya hure mata kunne ta bi shi ya cuce ta, ko kuma ta haɗu da mugayen mutane na zamani su sa ta nufi wani gurin. Ire-iren wannan tunanin suka yi ta yi yayin da damuwa fal zuciyar tasu. Ta suka duƙufa da addu'a. Tun fitar Laraba Malam ya tashi ya lalubo inda ya ajiye wayarsa jiya da dare kafin a yi masa ɗaukar amarya. Malam Garba ya shiga kira inda yana ɗagawa bai ko amsa gaisuwar da yake masa ba ya shiga faɗin, "Wallahi ka faɗa wa uban Maryam ya zo ya ɗauki kayansa, in ba haka ba kuwa zai zo ya ɗauki gawarta. Dan ma kada a ce na fara shan jini ne, wallahi da da kaina zan tsinke mata jijiya. Kowa ya huta. Don haka ka sanar da shi ya zo ya ɗau ‘yarsa. Ai ba ni na halicce ta ba da zan gyara mata halayya. Tunda haka Allah ya so ganinta sai su haƙura." Bai ko jira amsar da zai ba shi ba ya gimtse kiran. Don ma wai kar ya yi masa maganar da za ta karya masa zuciya, don ya san halin yaron nasa. Shi kuwa Malam Garba bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je sanarwa da baban Maryam saƙon Malam. Amma bai faɗa masa maganar da Malam ya ce ba. Ya dai ce masa kawai Maryam na gurinsu ya je ya taho da ita. Hamdala baban Maryam ya yi kafin ya je wa da Huwaila maganar, ita ma ta yi farin ciki sosai. Ai kuwa ba ɓata lokaci baban Maryam ya hau shirin tafiya Jigawa a wannan safiyar. Maryam sai da ta gama zaga gari kaf har gidan su Iro mahaukaci ta je. Ta tarar wai ya tsere amma ta so yau ma ta tsokane shi. Yawo ta yi mai isarta wanda sai kusan ƙarfe 2 na rana ta dawo. Tun a hanya take jin hankalinta ya yi gida, sai dai tsoron dukan babanta take yi. Don in dai na Umma ne ta saba da shi, amma baba dukan mutuwa yake yi. Hakan ya sa ta shiga tunanin mafita, amma har ta iso gida bata cimma matsaya ba. Turus ta yi ganin babanta zaune a zaure shi da malam suna hira. Gabansa ga kwanuka nan da alama ma har ya ci abinci ya ɗan huta. Yi ta yi kamar ta koma da baya sai ta ji muryar babanta yana faɗin, "Maryam mutan Jigawa, wato daga Legas sai Jigawa. Allah ya shirya min ke kin ji?" A yanayin maganar tasa da ya yi kawai sai ya ba ta tausayi. Ta ji zuciyarta ta karaya. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso gabansa ta tsuguna sannan ta ce, "Sannu da zuwa baba. Don Allah ka yi haƙuri wallahi ba." Dakatar da ita ya ta hanyar faɗin, "Ba komai kin ji? Maza shiga ki ɗauko kayanki mu tafi. Na ji na haƙura, Allah ya yi miki albarka." Da amin ta amsa duk jikinta a mace ta miƙe ta shige gidan. Can gefe ta hango iyalan malam kamar masu zaman makoki. Dan tun abin da ya faru daren jiya sam ba su da kuzari, suna jiran hukuncin malam ne da zai yanke. A ɗaki ta samu Laraba tana yi wa Ɗayyaba faɗan guduwar da ta yi ana mata kitso. Da salama ta shigo cikin ɗakin, Laraba ta amsa cike da fara'a. Ba ɓata lokaci ta nufi gurin da ta ajiye kayanta da yake Laraba ta san da zuwan babanta kuma ta san ya zo su tafi ne. Ta kalle ta ta ce, "Wai duk shirin tafiyar ne Maryam?" Murmushi ta sannan ta ce, "Wallahi kuwa Anty Laraba. Ai dai komai sauri kiya tsaya ki ci abinci dai ko?" Da yake Maryam ba ta wasa da cikinta, samun guri ta yi ta zauna ba tare da ta Musa ba. Nan Laraba ta tashi ta kawo mata abinci. A zuciyar Maryam tana ta tunanin ikon Allah. Ganin yadda Laraba ke da kazar-kazar, ba ta ko jin nauyin jikinta sam. Sai da ta ci ta ƙoshi kafin ta shiga yi wa Laraba sallama. Wadda take jin kamar kar su rabu, ita ma Maryam ɗin haka. Ɗayyaba kuwa saboda azabar da ta sha ta kitso, gashi ko rabi ba a yi ba yasa take ta murnar tafiyar Maryam ɗin. Su ma matan malam sun yi sallama da ita abin mamaki. Ciki babu wanda ya nuna mata wani abu, cikin mutunci suka yi sallama ta tafi zaure. A nan ta iske babanta inda ya miƙe bayan ta ajiye kayan ta koma ta ɗauko sauran. Nan baban ya yi gaba ita kuma ta tsaya sallama da malam, wanda ko kallon ta bai yi ba. Sai da ta kuma maimaita za ta tafi, a fusace ya juyo yana faɗin, "Na ji, a sauka lafiya." Miƙewa Maryam dai ta ce, "Allah ya sa baba malam." Tana kaiwa bakin ƙofa ta ji ya kuma cewa, "Allah ya raka taki gona." Ita dai Maryam bata ce komai ba. Har ta ƙarasa inda baban ya ɗauki akwati ita kuma ta riƙe ɗayar jakar tata da kuma handbag ɗinta. Ɗan mashin suka tara ya kai su titi, nan ba da daɗewa ba suka samu motar zuwa Kano. Suna tafe baban Maryam na mata hira don yanzu hankalinta ya kwanta. Ta san babanta da sauƙin kai wani lokacin. In aka ƙure shi ne fa to nan jiki magayi, don bai iya duka ba. Sun iso gida lafiya kuma lokacin Umma na tsakar gida tana tsintar shinkafar da za ta dafa da dare. Sallamar da Maryam ɗin ta yi ne ya sa Umma ɗagowa da sauri tana ajiye farantin. Baban Maryam ne ya biyo bayan bayanta ɗauke da akwatin Maryam ɗin.
Hararar da Umma ke aika wa Maryam ɗin ne ya sa ta sunkuyar da kai. Cikin ɗaga murya Umma ta ce, "Kin kyauta abin da kika yi. Wallahi sai kin san kin ya isa haka Huwaila." Baban Maryam ya katse ta da faɗin, "Kin ga ke Maryam? Maza wuce ciki ki samu ki sallah kin ji?" Ba musu Maryam ta shiga ɗakinta da kayanta. "Kin ga Umman Ismail, na gama yanke hukunci har ma na samu baban yaron. Mun yi magana da shi ya amince. Sadaki kawai za su bayar idan ya so. Duk wani abu ya yi mata daga baya. Gara ba ta gaban mu hankalinmu ya fi kwanciya, amma ba zai wuce sati 2 ba nan gaba za a yi komai mu huta. Ni fa ban ƙi ta taka ba baban Maryam, sai dai ina duba mijin da ka zaɓa mata da kuma yanayin gidan da za ta zauna. Ka san dai halin Delu gwamna. Ka san dai halin Delu gwamnan bashi, kuma ka san halin Maryam ɗin. Ina tsoron abin da zai biyo baya, ka ga fa Idi gurgu bai da mutunci ko kaɗan. To ai rashin mutuncin nasa na duba shi ya sa ma na ce zan ba shi ita. Dan shi zai daidaita mata sahu. Yanzu ina ita Maryam ɗin? Kirawo mana ita ma in sanar mata. Kira Umma ta shiga ƙwalawa Maryam, ba jimawa sai ga ta ta yi sallama ta shigo. Ta tsuguna ta gaishe su cike da ladabi, wanda duk suke mamakin ta don sun lura tunda ta dawo daga balaguron da ta yi, wata sabuwar nutsuwa take ji. Babu ɓata lokaci babanta ya shiga sanar mata hukuncin da ya yanke a kanta ya kuma faɗa mata wanda za ta aura. Duk sun zuba mata ido suna son su jin ta bakinta, amma sai suka ji ta ce ba komai. Ba duk abin da kuka yanke babu komai. Duk abin da kuka yanke babu damuwa, za ku same ni mai bin umarninku. Tunda kun ga na dace da Idi Gurgu, na amince zan aure sa. Dukansu cike da mamaki suka kalle ta. Har baban yana tunanin ko dai ya fasa mata wannan auren ne, tunda ya ga ta nutsu, sai kuma wata zuciyar ta ce da shi gara dai a yi mata ya fi albarka. Ya sa mata. Sai kuma wata zuciyar ta ce da shi gara dai a yi matan ya fi albarka ya sa mata kafin ya ce da tashi ta tafi. Tana fitowa ta shige ɗakinta tana dariya ƙasa-ƙasa. A fili ta furta, za ku ga Idi. A fili ta furta, za ku ga Idi Gurgu baba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.